Eh, turgash, a yanzu dai haka hana wata ga wata a cikin ƙayataccen shirin nan mai taken suna Sahiba, wato sabon shiri da aka fara kawowa daga kamfanin Mai Shadda. Domin a yanzu dai haka likita fa ya riga da wato ya tattaro dangin su, wato Vot da ƙaninsa, sannan da matarsa, haka zalika da Sahiba, sannan kuma da ɗansa wato Alkasim. A nan take wato ya zaunar da su, ya kame musu magana akan cewa shi fa tun da yake wato bai taɓa ɗaukar Sahiba a matsayin wadda ba 'yarsa ba. Kullum kallon da yake mata, lalle babu shakka yana yi mata kallon cewa 'yarsa ce. So wannan shi ne dalilin da yasa wato wayannan mutane suka gagara wato gane wajen da likita yake so ya yi. So a nan take likita ya buɗe musu aiki, sannan ya bayyana musu fakan cewa ba shi bane asalin wato a mutumin da ya haifi Sahiba. A taƙaice dai Sahiba ba jininsa ba ne. Lalle babu shakka a nan take Sahiba ta fashe da kuka, ta fara ganin cewa dama ta jima tana ta so ta san dalilin da yasa aka fasa wato aurenta da Mubarak. So a daidai wannan rana dai an riga da an bayyana mata, sannan kuma tun kafin ma a bayyana mata mun san da cewa already Nasir fa da Alkasim sun haɗu, sannan kuma babu shakka shi Nasir ya riga da ya gaya wato Alkasim maganar gaskiya akan cewa ya ji wato ana raɗe raɗin cewa already doctor ba shi bane asalin mahaifin Sahiba, sannan kuma ya tabbatar da Alkasim kan cewa ya san wato ya bata a ratar shekaru 6, saboda haka a gaban shi aka haife ta. So ya kamata ya san da cewa shin 'yar mahaifinsu ce ko kuma wato ba 'yar mahaifinsu ba ce. Mun san da cewa a daidai lokacin da Nasir yake gaya wato Alkasim wannan magana, still Nasir da yana ta cewa shi fa bai yarda da wannan abu da wato mutane suke ta faɗi ba. A yanzu dai haka akwai gagarumar cakwaki a cikin wannan ƙayataccen shiri, domin fa asalin wato matar da wannan magana ya fito daga bakinta mun san da cewa likita ce, sannan kuma asali asali wato sun yi aiki a Maiduguri tare da Dr. Hamza. Wannan shi dalilin da yasa ta san sirrin, sannan wannan shi dalilin da yasa ta san abin da yake faruwa. So amma ta faɗa haka ne ba wai dan a fasa wato auren Mubarak da kuma Sahiba ba, wanda dai a yanzu haka iyayen Mubarak din sun riga da sun ɗauki abin da zafi, kuma dai sun riga da sun hana wannan aure. Wannan shi dalilin da yasa wato a Dr. Faransa ya ɓaci, sannan kuma ya ga da cewa lallai babu shakka ƙaninsa fa ba zai iya mai gardama ba a wannan waje. Wannan shi dalilin da yasa direct aka haɗa wato auren Nasir da kuma Sahiba, da dai already Sahiban ba ta son shi, amma kuma shi wato Nasir yana santa, sai dai kuma komai zai iya faruwa a daidai lokacin da wato ta shiga gidansa. Already za mu iya cewa dai Mubarak ya riga da ya sanar da Alkasim wato abin da yake faruwa tun kafin ma doctor ya kira su wato a tattauna. So a daidai wannan lokaci dai mun san da cewa Alkasim ya ji ciwo sosai da sosai, duba da ganin cewa kaf faɗin duniya idan har ka cire wato mahaifinsa da mahaifiyarsa, babu wato wata mace da Alkasim yake so fiye da wato wannan kanwa tashi wato Sahiba. Wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin da ya ji wannan batu kan cewa ai ba mahaifinsu bane wato ya haifi Sahiba, lalle babu shakka bai ji daɗin batun ba. Mun san da cewa fa sai da ya fashe da kuka a daidai wannan lokaci, sannan kuma a nan take dai already sun riga da wato sun rabu da Mubarak, kuma Mubarak fa har wajen kawunsa ya je, sannan kuma ya je mai kashedi akan wato yanayin cuta mai da suka yi. Lalle babu shakka shi ma Mubarak bai ji daɗin wannan abu da wato aka yi mai ba a daidai ranar da za a ɗaura aurensa da Sahiba, a yadda yake complain kan cewa shin me yasa ma ba a tsaya wato an ɗaura auren ba kafin ma a faɗi wannan matsala, sannan daga baya sai ma a zo a yi wato duk wani abu da za a yi wajen ganin cewa an shawo kan matsala. Amma me asalin wato matar da wannan batu ya fita daga bakinta, mun san da cewa sai da Hajiya fa ta bata wasu kuɗaɗe masu kauri, duba da ganin cewa ta ji daɗin wannan labari da ya fita. So amma dai a zuwa gaba ba mu san abin da zai faru ba, amma maganar gaskiya akwai sauran cakwakiya a cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan kuma dai mahaifiyar wato a Nasir ta mai magana akan cewa bai kamata Sahiba ta tare a yanzu ba haka ba, ya kamata a fara tsayawa wato a gano wani sirri ake ɓoyewa wato game da ita. A yadda Nasir ya ce ina ba zai yi ba, ai shi tuni ma ya aika wato a siyo mai kayan furnitures ɗinsa, har ya riga ma ya fara gyare-gyare da kuma wato sauransu. Dama abin da ya jima yana jira ne wato sai yanzu ya faɗo, saboda haka ba zai tsaya wato ya yi wasa ba. A nan take ya tafi, sannan kuma mahaifiyarsa ta ce lallai babu shakka wannan yaro bai san wato a ciyan kansa ba, bai san idda yake mai ciwo ba. So a yanzu dai haka me ra'ayinku game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango wato mai taken suna a Sahiba? Mun san da cewa akwai gagarumar cakwakiya, sannan akwai sauran cakwakiya sosai da sosai a cikin wannan ƙayataccen shiri, domin shi fa a yanzu haka wato Mubarak ya ce komai zai iya faruwa da shi in dai hakan wato Sahiba ne. Sannan kuma hatta wato kanwar fa Mubarak ita ma kamar wato bata goyi bayansa akan abin da ya faru.
Ba kamar ta ji daɗin wannan abu wato da ya faru. Wannan shi ne dalilin da yasa tare da lokacin da ta shigo ta kawo mai wato abinci, ya kore ta akan cewa ta bar wannan ɗaki, fara ganin cewa ita ma wato bata damu da damuwar da yake ciki ba a daidai wannan lokaci. Wannan shi ne dalilin da yasa direct ya kora ta. Saboda haka nan muka zo ƙarshen wannan a shiri. Sannan kuma me kuke tunanin zai faru da Sahiba, duba da ganin cewa Dr. Hanza ya riga da ya gaya mata gaskiya abin da yake faruwa? Sannan kuma duk da dai mun san da cewa bai kamo maganan Bilki ba, so amma already Mubarak ya riga da ya yi wa wato Alkasim maganan a Bilki, mahaifiyar Sahiba kenan. To yanzu ba mu san dai wajen da take ba, amma na tabbatar cewa zuwa nan gaba kaɗan za a nuno ta. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke bamu. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo.